إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren 9 ga watan Rabiul Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 2 ga watan 11 shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 504 daidai cikin jeren karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina kaɗai don cimma manufofin da a wasa, da fatan Allah i da nufi. Kafin nan ga tambaya. Wannan ce mace da ke zaune a gida, idan aka kira sallah tana iya fara sallar ta ko da ba ta da iƙama ba a masallaci? Na'am, za ta iya yin haka. In ta ji an kira sallah, to ta na fulfulinta na kafin sallar, to ya halarta ta yi sallah ko da ba ta da iƙama a masallaci ba. Sallar ta ba ta ɗaurin aure da sallar masallaci. Allah samu dace. Wannan kuma me matsayin museum? Wannan tambaya kenan. Wato shine wuraren adana kayan tarihi ko? Ya danganta da abin da aka aje a wajen. Aje tarihi wanda yake ya halasta babu laifi insha Allahu ta'ala. Saboda abin da yake zama laifi kawai a ciki shi ne don an aje abin da shari'a bata yarda da shi ba, ko kuma an wasu abubuwan da shari'a bata da shi ba. Misali, a aje wasu gumaka da ce sun shekara 100 kaza, to shari'a ba ta yarda da wannan ba. A zana hoton wani da hoton suwa ne da su hoton kaza, wannan shari'a ba ta yarda da su ba. Amma dan aje rediyon da aka fara kerawa a Najeriya ko motar da aka fara kerawa, ina ganin a fahimta ta fa babu laifi ga irin wannan abubuwan waɗanda ba su ci karo da wani abu na shari'a ba. Allah shi kiyaye. A inda muka kwana, babu salatul laili masna masna wal witr raka'atan raka'atun min akhir laili. Wato babun da ke bayanin sallar nafila raka'a biyu a sallama, biyu a sallama, biyu a sallama ne, sannan wutiri ya zama shine ƙarshen sallar da mutum zai cike sallar shi ta dare da ita. Mun karanta hadisi a babin, muna hadisi na Abdullah dan Umar, Allah ƙara masa yarda, wanda ya ce ya je yana nan wani mutum ya zo tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da sallar dare. Annabi ya ce masa raka'a biyu za ka yi kai sallama, raka'a biyu kai sallama. Idan ka ga asuba ta kusa bullowa, alfijir ya kusa fitowa, to sai ke sallah raka'a ɗaya ta ishe ka. Abdullah ɗan Umar ke cewa baɗi ma sai ga wani mutum ya sake dawowa, ya sake ya ce bai san wancan na farkon na bara ne ko na daban ne. Wani mutum Ya sake irin wannan tambayar kuma manzon Allah sake ba da wannan amsa din. Ina fatan fahimci wannan abun. To akan wannan babu mun hadisin Abu Kamil nan muka kwana. Yau za mu tashi da malam ce haddasana Harun bin Ma'ruf wa Surayj. An ga wajen ko? Nan ne ko? Imam Muslim ce qala haddasana Harun bin Ma'ruf wa Surayj bin Yunus wa Abu Kuraib jami'an an ibn Abi Za'ida. Qala Harun haddathana ibn Abi Za'ida an akhbar qala akhbarani Asim al-Ahwal an Abdullah bin Shaqiq عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال بادر الصبح بالوتر. إمام مسلم حدثنا هارون ابن معروف. إيه؟ Shine ko? Ce nake mun kan tashin kwana akan shi ne. To, hadisi Abu Kamil kenan. To malam shi qala haddathana Abu Kamil qala haddathana Hammad qala haddathana Ayyub wa Budayl wa Imran bin Hudayr an Abdullah bin Shaqiq an Ibn Umar wa hawwala sanad qala haddathana Muhammad bin Ubayd al-Ghubari qala haddathana Hammad qala haddathana Ayyub wa Zubair bin Khirriti an Abdullah bin Shaqiq an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala سأل رجل النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فذكر بمثله وليس في حديثهما ثم سأله رجل على رأس الحول وما بعده. إمام مسلم يتي حدثنا أبو كامل، أبو كامل يابا حديثي قال حدثنا حماد، حماد يابا حديثي قال حدثنا أيوب، yace Ayyub ya ba mu hadisi wa Budayl bin Imran bin Hudayr da Budayl dan Imran dan Hudayr an Abdullah bin Shaqiq daga Abdullah dan Shaqiq an Ibn Umar radiyallahu anhu ma daga Ibn Umar Allah kara masa yarda. Wa hawwala sanad ya kuma wata makanta ce haddasana Muhammad bin Ubayd al-Ghubari, Muhammad dan Ubayd al-Ghubari ya ba mu hadisi qala haddathana Hammad, yace Hammad ya ba mu hadisi qala haddathana Ayyub, Ayyub ya ba mu hadisi wa Zubair bin Khirid daga da Zubair dan Khirid an Abdullah bin Shaqiq daga Abdullah dan Shaqiq an Ibn Umar radiyallahu anhu ma Allah kara masa da kala yace sa'ala rajulun nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fa dhakara bimithli, sai suka ambaci irin wancan hadisi da ya gabata. Walaysa fi hadithihima, babu a cikin hadisin wayannan malamai guda biyu, yana nabin malamin sa Abu Kamil da Ubaidin Ghubari, babu a cewa sun masa'alahu rajulun ala ra'sil hauli. Kun fahimci bambancin ko? Sannan sai wani mutum ya sake tambayar manzon Allah irin wannan tambaya a shekara ta baɗi ta kewayo, wa ma ba da zuwa ƙarshen wannan hadisin. Allah samu dace. Malam cewa haddathana qala haddathana Harun bin Ma'ruf wa Surayj bin Yunus wa Abu Kurayb jami'an an ibn Abi Za'ida qala Harun haddathana ibn Abi Za'ida qala akhbarani Asim al-Ahwal an Abdullah bin Shaqiq an Ibn Umar أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال بادر الصبح بالوتر. Imam Muslim yake cewa haddasa Harun bin Ma'ruf, Harun dan Ma'ruf ya ba mu hadisi wa Suraijun ibn Yunus da malam Suraij dan Yunus wa Abu Kuraib da Abu Kuraib jami'an su duka an bin Abi Za'ida daga ibn Abi Za'ida qala Harun, malamin shi na farko Harun dan Ma'ruf yake cewa haddathana ibn Abi Za'ida, ibn Abi Za'ida ya ba mu hadisi qala akhbarani Asim al-Ahwal, malam Asim al-Ahwal ya ba mu hadisi shi kuma yace an Abdullah bin Shaqiq daga Bula dan Shaqiq an bin Umar radiyallahu anhu ma daga Bula dan Umar Allah kara masa yadda annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qal, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce badiru subha bil wutri, ko rigayi sallar asuba. Abin da ke fi asubu anan huna ko maza alfajar, fahimtum hada?
Badirul fajar bimadha? Bi ada'il witr. Ku riga alfajir wajen fitowar, wato da yin sallar wutiri. Ma'ana ku yi sallar wutiri kafin a ce alfajir ya keto. Jama'a, na fatan fahimta. A nan malamin shari suke cewa ai sabiquhu bihi, ku riga shi, wa ta'ajjalu, ku yi gaggawa, bi an tawaqqi'u alwitra qabla dukhuli waqti subhi, tadda ku ba da sallar asuba wutiri kafin shigowar sallar a lokacin sallar asuba yayi. Malai ce qala fil mir'at ay ajjilu bi ada'il witri qabla dulu'i subhi. Wa qala tibi badiru ay sari'u ka anna subha musafir yaqdumu. To zuwa ƙarshen wannan bayani shine dai ku riga wutiri, ku riga alfijir da ketowa. To irin wannan maganar mun dan tattauna ta baya. Kenan kaman wutiri yana da lokacin yin sa kenan. Ka kuma ta a babun dama ya mun karanta babun cewa da yadda ake rama wutiri in ya kubuce ko? Yawa. To wasu na cewa lokacin wutiri shine mene? Tun daga bayan sallar isha har zuwa yaushe kenan? Fitowar alfijir. Idan alfijir ya fito, lokacin wutiri ya wuce, sai dai mene kenan? Sai dai ramuwa. To shi an ba ikon kaka iya rama bayan rana ta fito ta ɗaga, amma da wata siga da makaranta a baya. Amma wasu malaman kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala da wasu na ganin cewa a za a iya rama wutiri ko bayan fitowar alfijir. Kun gane? Ma'ana alfijir ya keto baka samu kayi wutiri ba, liman bai ta da sallah ba, za ka iya rama mene? Za ka iya rama wutiri. Da dai wasu dalilai suka kawo wanda zahirin magana abin da mafi shine wannan magana sallah wanda manzon Allah faɗa, badiru subha bil witr. Ma'ana ku riga ku yi sallar asuba, ku riga ku yi wutiri kafin a ce lokacin sallar asuba yayi. Don da a ce lokacinta ne, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa kaidi cewa a yi ta kafin wutirin ya fito ba. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. To amma fa kaji in wutirin ya kubuce baka samu kayi ba, kana dama za ka rama shi da rana. Da haka kakata da hankalinka. Malai cewa haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Layth wa hawwala sanad qala haddathana Ibn Rumh qala akhbarana Layth an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala man salla min al-layli falyaj'al akhir salatihi witra fa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kana ya'muru bidhalika. Malam ke cewa haddathana Qutaybah bin Sa'id, malam Qutayba dan Sa'id ya ba mu labari, ya ba mu hadisi, qala haddathana Laythun, ya ce malam Laythu dan Sa'ad al-Misri ya ba mu hadisi. Na sha karanta muku labarin Laythu saboda abun ban sha'awa da ke cikin labarin Laythu. Laythu dan Sa'ad babban malami, suka ce Laythu afqahu min Malik, Laythu afqahu min Malik, yani Malik ibn Anas, illa anna ashabahu lam yaqumu bihi. Suka ce Imam Lais dan Sa'ad ya fi Imam Malik fiqhu, sai dai bai samu ɗaliban da suka yada karatun shi ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Wannan bayan shi kuma Malik ya samu ya wanda suka zauna suka naɗi karatun shi kuma suka yada suka kara duniya da shi. To amma shi Lais ɗin nan malami ne, sai kuma Allah ya karanta mai ga malanta ga tarin kuɗi, kuɗi fa sosai masu ma'ana, kuɗi sosai yana da su. Da haka sai zama dukiyar shi baicin karatu yana ciyar da ita ga sauran malamai abokin shi da su talakawa ne ba su da shi. Kun fahimta? Yana gida Misra, in ya tafi toci yana aikawa Imam Malik duk shekara da budget ɗin zai rayu. Imam Malik addini har yana cewa in abin da aka aiko bai ishe ka ba, ka aiko a ƙara. Har Malik ya tashi zai aurar da ya, zai aurar da su Fatima, ya ce to za a auro da yarka, ka turo da kuɗi. Ya an gizo da kuɗin za a kayan ɗaki irin su Italian bed ɗin nan, ko ba haka ba, irin su carpet ɗin nan, duk abin da za a yi Lais ɗan sa da ya aiko.
Kuma da request in bai yiwu ba a aiko ya ƙara wasu. Kuma shi Malik ya taɓa jin cewa zan ji kanshi, a kawai ya san wannan kawai abokina ne kawai, in ma da a gaba sai in sa hannu aljibi ba kawai shikenan ba matsala. Da haka zai rubuta saboda bai expecting wulaƙanci da gori da ƙasƙanci gobe. Ina ba ta fahimci wannan abin. Amma fa duk da haka suna ɗan cakusawa ta ilimi kuma. Ana nan sai Malik ya ji Laisu na ba da fatawa kan alja'u baina salatayn, yana inkarin sa. Ina fatan fahimta, ko dai ɗaya cikin su yana wani inkari akan abu. Ya rubuta wasiƙa cewa ka kawo kaza, ka je kana ba da fatawa a garin Masira, fatawar da ba ita ce 'yan Madina suke akan ta ba, da kaza da kaza da kaza ya rubuta. Shi ma Laisu ya rubuta mai da martani, aiko mai da shi. Kullum kuna ruwa da wannan abu? Ashe na gyara ma kuskure ba faɗa ba ne. Ba kuma zaman amana ba ne ga kana kuskure in ƙyale ka kai. In ce sai kai, ai wani, ai malam duk ka fi kowa, li'irabin ka ya fi fita. Allah sa kun fahimci wannan abu. To amma mu a wannan zamanin duk wanda aka wa gyaran kuskure an taɓo bala'i kenan. Ina fatan fahimta. An zunguro sama da mene? Ba gammo kenan. A ƙa'ida ta tafiya ta Ahlus sunna da tafiya ta gaskiya shine muna tafiya tare. Mu ba 'yan Ikhwanul Muslimuna ba ne, ba 'yan bid'a ba ne mu. Ina fatan fahimta. Shine su ne suke da wata ƙa'ida, ta'alau na ta'awanu fi mattafaqna alaihi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi maktalafna fihi. Wai ku zo mu haɗu a cikin abin da muka yi ittifaqi a kai, duk mu haɗa kai a nan wajen. Amma abin da muka saba kuma shikenan kowa sai a bashi uzuri, wato kowa kar a ce mai kanzil dan me yasa yake kaza. Wannan tafiya ce ta ƙarya ake gudana. Malaman musulunci na wannan zamani sun raga-raga da wannan ƙa'ida ɗin. Malam Fauzan ya magana rugurgu akan wannan ƙa'ida, haka Malam Nasiruddin Albani, kusan duk malaman ba su radi akan wannan ƙa'ida ba. Suka ce akwai gaskiya a cikinta, akwai ƙarya. Ta ina? Ta'alu na ta'awunu fi mattafaqna alaihi, wannan magana gaskiya ce. Mu taru mu yi aiki dan abin da muka haɗu a kansa na gaskiya. Wannan ana nema wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Amma magana cewa wa ya'zuru ba'duna ba'dan, ina kallon ka kana bid'a, amma tunda mun haɗa min aiki sai in ja baki in shiru. Shi kuma na ana kallon shi yana shirka, amma tunda mun haɗa ƙungiya sai wannan ya shiru, wannan yana fasikanci sai a shiru, wai duk a ba da juna uzuri. Ina fata amfani ka ce to wannan ba haka yake ba. A'a, abin da yake shine wayan sahu ba'duna ba'dan fi maktalafna alai, shine ai nasiha ga aka saba. Da haka a tafiyar su zaga kowane irin mutum akwai irinsa. Zaga in dan naza'a salafiya tana ciki, naza'a sufiya na ciki, naza'a khawarijiya, kowa zai shiga a tafi a cikin wannan abu. Kawai manufan mu dai fada da azzaluman gwamnati, magana kafa musulunci, samar da likitoci da su, shine mun ittafaqana alai, to sai mu ta wannan aiki din. Amma a ce kaza bid'a ne to ba sai da ba, kaza shirka ne ba sai da ba, to wannan ba tafiya musulunci ba ne. Amma a tafiya mata magabata suna naƙadi, suna taimakon juna a inda suka yi daidai, amma kuma suna naƙadi ga juna zuwa ga abin da ba daidai ba. To amma wannan bin cewa fa an ɓata. Ta ba shi ke cewa kaza na taka ɗanta ba wai dan ba ta san shi ba. Ina fatan fahimta. Kuma uba kan kama ɗan shi zane ba dan ba ya san shi ba, sai dan wata maslaha da yake gani dole ta hukunta ai wannan abun. Da haka babu laifi a inkari, ai nasiha, ai wa'azi. Idan ma aka gane mutum akwai inadi a ciki, akwai son zuciya a cikin lamarinsa, to wannan ana kausasa masa magana. Kun fahimta? Akwai son zuciya, akwai inadi za a kausasa, amma na fahimci kuskure kai ko wani ijtihadi ne wanda yake sa'ik, wannan zan maka nasiha, zan nasiha na kadi akan abun, amma ba ta kausasa magana a cikin wannan lamarin ba. Da wannan fatan fahimta. Laith dan Sa'ad, Allah ji ƙara, rahimahullahu ta'ala, haka yake wa ɗalibansa na musulunci. In ɗalibi wani, akwai ɗalibinsa mai suna Abdullahi ibn Lahi'a, Abdullahi ɗan Lahi'a. Kuna san duk ɗaliban hadisin san wannan mutumin, ko ba haka ba? Da aka ce ta aka abana ta gayyara bi akhara, A ƙarshen rayuwar shi ya samu matsala a haddasa, shine gobara ya gidan shi ya ƙone, littafan suka ƙone, komai ya ƙone, ya koma zero. Ka gobara bala ce, Allah karawa mu da ita mala. Allah masifa ce, kada Allah ya jabce ka da gobara. Shikenan sai ga ɗalibin bai zo makaranta kwar ina Abdul, aka ce ai yayi gobara kaza kaza, wannan ce a nan gobara kawai. Shikenan a je a samu wani filin a sai mai gida, a gina mai gidan. Aka je aka sai katon fili, aka sake gina, aka zuba, amma dai wannan gobarar ta taba shi. Ina fata don wani abun shi ya rubuta, don haka in ya zo yana hadisi sai aka ce to malaman da suka karatu a wajen kafin gobara, kafin taɓo kai, ba hauka bai ba da karatun, amma abin wasu abu sun gudu, sai aka ce ka malaman hadisi, Allah saka muku da alkhairi. Ba fa bai iya karatun ba ne, wallahi Abdullahi Alhiya da zai zauna zai fara hadisi, duk sai kare malaman hadisin nan, duk sai kare malaman da ke ciki. To amma an fahimci yakan makala isnadin wani ga hadisin wani, ko kuma ya kawo shi ba cike ba, ko ya ɗan jikita wani abu wani lokacin. Sai aka ce to duk abin da ya kawo daga wannan lokacin ba za a amsa ba, duk abin da ya kawo an daina ansa. To ya za a da shi? Sai aka ce a duba ɗaliban da suka yi karatu suka lizimce shi kafin wannan matsalar, su ne waɗannan abadila da wasu wanda Malam Nasiruddin ya shi gyara akan abada. An ce Abdullahi guda huɗu ne kawai, amma ko wasu malam bancin haka ɗin wanda sun karatu kafin lokaci ɗin. Sai aka ce to waɗannan in suka ce haddasana Abdullahi bin Lahi'a, to hanyar su lafiya lau. Ya Ustaz, kai mai karambanin cewa hadisan nan akwai rikici, ka san irin wannan karatun tukuna? Kawai sai mutum ya ce ai hadisan ma ni ban yarda da wannan ba. Ba haka kurin aka rubuta hadisan kuke kallo fa. Billahi zaka shekara 100 kana so kuwa a cikin littafan nan, Allah baka gama ba. Mutane suka tsaya suka yi aiki tukuru, ba bacci, ba rana, ba iska, ba ina, suka compiling. Wani sai ce ai hadisin Bukhari Muslim ma akwai da ya za a ce wai ba su da, ai ba ingantattu ba ne, ai akwai littafai ma da wai yana so sai ya soke inganci da recognition da littafan suka samu a zukatan musulmi, shi kuma ya gina masa nashi ra'ayin. Ba kwa ganin wannan abu? Ya ce hadisan manzo Allah, hadisan Bukhari bola ne, hadisan Muslim ai ba su inganta ba, ai kaza da kaza da kaza. Saboda haka, saboda mene? Wai saboda shi a gan shi hadisi kaga bai kamata a ce ya zo, bai kamata a ce hadisin manzon Allah ba ne kawai fa. Da haka fa musulmi ku hankali fa. Wani littafan da aka rubuta sama da shekara dubu da ɗaruruwa, kurayen malamai na tun wancan lokacin sun gani suka ce madalla. Na sha ga muku, mayan malami irin Abu Zur'atar Razi ya jinjina Bukhari da kyau, ya jinjina Muslim da kyau, ya ce sun yi. Ya ce sai dai Muslim a waje hadisi guda huɗu a waje kaza, ka ce kaza, ka me yasa ka kawo hadisin wani kaza kaza? Muslim ya mai bayani cewa na goya shi da kaza da kaza ne. Ya ce to madalla. Ina fata an fahimta. Irin malami irin Imam Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani ya duba karatun Bukhari ya ce wannan yayi. Ka san wai Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a fa, lokacin da duniya ta yi kunci, ta ɗinke, bala'i ya danno, shine kaɗai mutumin da wasu 'yan abokan shi suka tsaya gyam suka ceci duniyar musulmi akan wannan masifin. Ahmad bin Hanbal, ga littafin shi nan mujallidi wajen 50 da nawa, wajen mujallidi 55 ya rubuta Musnad na Imam Ahmad, yana nan hadisan manzo Allah da aka tara, kuma duk suna nan a ƙwaƙwalwar shi. Kai da ko ƙwara goma ka haddace ba, wai za ka wani kallo wani mutane ka ce a duka ba wannan, saboda kawai ilimi ya zama banza, ya zama banza. Ahmad bin Hanbal ya kalli wannan, irin su Ibn Abu Hatim Razi, irin su wanda suka zo daga baba, duk kwakwala irin ta Ibn Hazm Zahiri da irin su waye, duk zaman da aka yi tun daga lokacin malaman da aka yi fa, ba a samu malaman suka ce waɗannan hadisan littafan ko waɗannan littafan ba ingantattu ba ne ba. An samu sa malamai ɗaya biyu kama Imamu Daruqutni ya rubuta littafi At-Tatabbu wal Ilzamat. Kai daga jin sunan littafin, dan uwa, da in kana da fahimta ka san kaza, to ka san ba yana cewa wai yana tunkuɗa Bukhari da Muslim ba ne. Ya ngalizumta masu, to ku da ka sa ka'ida kaza, to ai wani da ka sa bai cika ka'idar ka ba.
Ina fatan fahimci wannan abu. Kuma wallahi galibin amsoshin ko ku je ku ɗauki littafin Irshadu Qari, Irshadu Sari, Hudar Sari kai, wani littafi na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, Fathul Bari ƙarshen sa. Ku je kanta dukkan kusa amsoshin sai da Ibn Hajar ba da su akan ilzama da tatabu da Imam Daraqutni yayi. Amma fa shawa ce ba hadisi ma ingantattu ba ne, ko littafan ba ingantattu ba ne. Amma wani kawai shi sai shafara yanzu kawai ya samu katuwar kujera kawai sai ce shi bai da hadisai kaza ba, hadisai kaza, littafi kaza, kawai da ka ba da ka ake abun ba. Da ilimi suka yi da kuma wahala, wallahi sun sadaukar ne. Allah ma kai wani in ka kalli shi ma ka san billahi zai in ba dan Allah ya shirya shi wannan abun ba, ba yadda zai yi wannan abun a shekarun shi, ba yadda zai yi wannan abun a shekarun shi. Yayi kaza, ya rubuta littafi kaza, wani ya rubuta ya fi mujalladi 300. To kai ko kwafewa aka ce kai ba sai ka gama rayuwa ka gama kwafewa ba. Umu ta abu Imam Bukhari ce ya haddace hadisi 1000 ingantattu da 200,000 wanda ba su inganta ba. Ana nufin da maganin tabi'ai da maganin sahabbai da mukarrarat da suwaye da suwaye wa'annan abubuwa din. To kai guda nawa ka haddace? So wa'annan mutane kake gani ko kana ihi sakhratin ne liwihiha, wato rago ne sai ya zo ya tadda dutsen kufaina, sai dutsen ya bashi haushi, sai ya jara baya da baya. Kun gane? Wai zai tura dutsen sai ya zo gauza dutsen kufaina karo. Ina fatan fahimta. Wa za a tausayawa a nan wajen, dutsen koko ragon? Wannan tafan sun wuce kajjawa zulqantara, ba wanda isa canza su wallahi izin Allah. Ba wanda isa kuma ya cire amsuwa da suke a zukatan musulmai. Ba wai malamai ba, hatta dukkan musulmi sun samu amsuwa ga wannan littafan. Amma ana so sai an sa mutane shakka ga sunnan manzon Allah ne. To ana sa maku shakka ga sunnan manzon Allah, mataki na farko na gaba da zai fada shine mene? Shakka kuma Qur'ani. Domin duk irin magana suke faɗa akan hadisi ko, to akwai irin sa Qur'ani fa. Ko kun lura? Sai ce ai hadisi kaza da hadisi kaza sun ci karo. Na tuba, ina fata fata ban san wannan magana, sai dai dan ƙoƙarin wayar da kan musulmi nake faɗin wannan abun. Hadisi kaza sai ya ci karo hadisi kaza. In ka ɗauki zahirin Qur'ani, ai zaka kawo irin wannan misalan a cikin shi shi ma. Ina fata mun fahimci wannan abun. To Allah shi kyauta. To malamai suka ce hadisin Lais dan Sa'ad, hadisin Ibn Lahi'a ga yadda za a tsara su. Almuhimu koma kan matsalar mu shine Lais dan Sa'ad al-Misri hakan garin ce da dukiyarsa ga ƴan uwansa malamai da ɗaliban ilimi. Jama'a kun ga yadda ake dukiya in malamai sun samu kuɗi, kun ga yadda suke da kuɗin su. Wayannan malaman da muke gani ko Allah ko suna da matsala na jin bin manhajin salafus salih. Ce malamai sun samu kuɗi, suna da mahaukatan miliyoyin kuɗi, sai dai siyan gidaje kawai da siyan manya-manyan riguna. Ina fatan fahimta. Amma za a gina masallaci sai dai su ce sun ba da taimakon 20,000. Ina fatan fahimta. Ko kuma su tabin Alhaji wani, Alhaji wani, Alhaji wani, su ma fa za su yi wannan abun. Shi sa mu ce fa rahimallahu ala shaykhina al-Albani. Shi bai kai su kuɗin ba, lalubuwa ke yana yafawa, yana yarwa. To ku ga abin da shi kadai, shi kadai ga abin da yi. Amma su suna da kuɗin, suna da hanyar samun kuɗin, kowa ya je sai wa kanshi hanya. Ko ku lura, din da je zai samu kuɗin sai wa kan, sai wa hanya. Ai na ji daɗin wani bidiyo da aka fitar kwanan nan ko Malam Albani ce in yana burin ya kwanta ya mutu ɗan shi wani abu na duniya, kada Allah ba shi aljanna. Ina jin kun ji bidiyo, kun ga bidiyon ko? Yana ta yawo, yana ta yawo. Ni da Malam Musa Sabi mun taɓa zuwa muka samu malam akan matsalar lokaci na tudun yana muciya a wannan gidan. Mun ga gidan kwamacala har da wanda ba musulmai ba. To ka san ustazu malam, mu muna jin ciwo ne mu ga waɗannan mutanen a gidan, kuma gidan haya ne. Malam ya kamata ka zo kai gida, ai kaza, ai kaza, ai kaza, sai dariya. Yace ba ku kwafinta ba ne kenan. Ku bari mu gina addini, mu gina da'awar. Idan ta gini ta yi ƙarfi duk sai mu rayu a cikin ta gaba ɗaya. Ina fata an fahimci wannan abun. So amma ka ga da abubuwan suke. Haka muna so a samu irin malamai na salaf. Ba mu ce duka malamai ka kowane malami gani kuɗi kan ga zargin sa ba, haka muke niyo ba.
Muna yan samu sako ne, akwai abin da su yi na addini da yawa, su taimaki addini, su taimaki al'umma, su taimaki ɗaliban su zama wasu abubuwa. Malam Albani akwai sanda taɓa cewa fa a Darul Hadisi Salafiya akwai ranar da rabon kuɗi za a yi kawai. Wallahi ya ce ɗan daro eh mai lambar ka 2207, sai ya ce to shikenan, ga kuɗin, je ka ɗiba, me buƙatar ka? Banda gida ɗiba na gida, banda mota ɗiba, ɗanka duk ɗiba yi gaba. Wallahi akwai ga ba an dar suna na ba haka Malam Suleiman, haka ne ko Abu Qatada ya ce za a zo wannan rabon. Allah ya samu dace. To kun ga inda sai ku ƙara mana addu'a, ko ba haka ba? Allah kawo ranar za a zo a kira a ce ina ƴan daru, eh duk su taho, ana kiransu taro, rabon kuɗi za a yi. Ina ba ta fahimta. Allah ne ya samu dace. Ƴan uwa, dukiya albarka ce, arziki ce, ba abun banza ba ce, amma amfaninta shine ka gina lahira da ita. Idan baka gina lahira da dukiya ka ba ta da wani amfani a wajenka, sai dai azaba. In ka mutu za a tambaye ka kwabo. Haka ne sai an tambaye ka ya ka samu, ya kuma ka kashe. Ga sunan wanda suka mutu suka ba yayan dukiya, sun tara sun mutu, sun tara sun bari, yaran sun wasa ma da dukiyar kawai. Wata dukiyar ta ƙare, sun koma suna a gidajen haya. Kai kuma kai kanka komai ba. Ba ku ji labarin da Malam Daura ya bayar ba na wani mutum wanda yaro ne aka zo rabon kuɗi a kotu, baban ya ban masa gado, kowace ya mace ta samu naira miliyan 20, kowane ɗa namiji ya samu naira nawa kenan? Miliyan 40. Sai wani dattijo ya zo ya ce shi abokin babansu ne, yana bin babansu miliyan 17, amma ba shaida ba rubutu. In sun yadda su bashi, in ba su yadda ba shi kenan. Yayan duk suna gaba alƙali. To kun ji ya yake wannan mutum? Ka ce aminin babanmu ne. To kun ji abin da ya faɗa, suke shiru, ba za su biya ba kenan. Ka ji fa dokta, wato ba za su biya ba. Aka yi shiru jungun jungun, sai ƙaramin su zai ce to shi ya yadda wannan mutum na bin babansu kuɗi. Sai alƙali ce amma tun da su a kuɗinka kai kaɗai za a cire wannan kuɗin fa. Ya ce ya yadda. Kaga sauran nashi nawa kenan? 23. Duk da haka an samu ai. Wannan cash kenan fa, banda magana gidaje da kadara fa. Ka inna lillahi. Wace ruwa ce jama'a malam? Uban ku da ake so ku gumi, ku je ku faskare, ku taro, ku biya mai bashi, ya bar muku a biya ya gagara. Yaro ce shi ya da a cire shi nashi zama sauran 27 din da uku kai. A wajen da ake wannan kotun akwai wani attajiri mai kuɗi, na manta sunan shi wallahi. Ina son riƙe sunan mutumin nan dan mun ga mai addu'a. Wani basarake ne a Sokoto, na manta sunan shi wallahi, bawan Allah, Allah saka mai alkhairi. Sai ya ce wannan yaro ka ci dan halas, Allah maka albarka. Yace ni kuma aljihuna na ƙara wannan yaron miliyan 100. To kaga ta nuna tun ana kenan ko ba gaba? Eh, kaga kafa mai runto sai a da su za a raba. Yace ya ƙara mai naira miliyan 100 a nashi aljihun. Kaga ya tayi da 123 kenan, su suna da 40 40. Ka ganin kasu so uku kenan kowanne. Ga kuma albarka, ga shi ana faɗi ana mai addu'a kuma ga lada ko. Sannan to daga bayan ne sai Alhaji ya ce to haka ɗiyanmu suke, mu mutu ban masu dukiya, muna ta ƙoƙarin mu raba su da wahala. To amma in ka mutu abin da ya ce to wallahi yana da rai zai kan shi. Shi da kaga je gina wannan ƙatuwar makarantar ta marayu a Sokoto. Ƙatuwar makaranta ce, bene ce, na manta hawa ɗaya ne ko biyu ne, ga sanan. Ina yaran da suke marasa iyaye a Maiduguri da Adamawa, wannan na kam kam ɗin nan, su je kwaso su da yawa, suna nan maza da mata. Ya ce zai ba su ilimi tun daga naziri har sakandare, kyauta, da uniform da abinci da komai, nan ne gidansu. Haka ya fara yana masu wannan abin, duk sati sai an kawo masa bajimin sasanci. Kai daga baya sai ce kai wannan kaɗan ma, daga firamare, nursery har university ya ɗauki nauyin wannan yara. Wallahi suna nan, kaje Sokoto za a nuna maka su.
To aka ce ya za ka yi da wannan abun in ba bayan ba ka? Sai ce ya yi basiya da za, amma akwai ta plaza da ke ta Abuja mai kawo kuɗi. To ya sadaukar da ita gaba ɗaya ga wannan marayun gaba ɗaya, ko bai nan kenan za a ci gaba da yi. Shine kuma ya sake gina masallaci da gaga su professor sun je sun Mansur sun je an buɗe shi a Sakwatan nan. Masjid wane sunan shi ma? Abu Huraira ko? Wanda aka buɗe a Sakwato. To kaga wannan yau kan shi kiyamul laili kenan. Allah samu dace. Da haka wanda Allah ya buɗe arziki wa kanshi tun a duniya. Yaran ka mutu ka bar su, wani lokacin ba jin kai suke da su ba, galibin da ake yara yanzu. Mu da muka tashi yaro ko talaka ne gidan talakawa ne, za ga ana struggle don a kare gidan mutunci ne. Ba za ku bari ciyawa ta ƙwace a gonar babanku ba, ba za ku bari shigi ba gidanku ta faɗi ba. Za a aikin gayya ko Malam Khalid a je a ɗebo ƙasa a wannan, ba za a bari a ji kunya a gidan ba. Ku da komai amma za ku kare mutuncin gidan. In ya mutu da bashi kuma sai kun biya. Amma yanzu wai in mutu in bar kuɗi na a cikin kuɗin a biya bashi, a ce ba za a biya ba. Kai, wannan abu ya zama masifa wallahi. Liman, wannan ai ya kai bala'i, kuɗin da ka tara fa da kanka da guminka. Yawa Umarwa ne? Umarun Kwabo sunan shi ko? Eh, Umarun Kwabo, kun ina son sunan shi ne ta mai addu'a Malam Shaibu. Allah saka na yawa abincika, Allah saka mai da alkhairi. Allah kuma ya ƙara buɗa masa, Allah ya sa aljanna makoma. Muna fata Allah ya ƙara al'umma irin su. Dama muna ta kuka ana ɗiban yayi ana kai su kudu ana mai da su kiristoci. To da a ce duk wani state, duk wani waje za a samu a irin wannan abun, ai da ba san ɗaya ba an kai wa kiristoci a kudu ba. Ƴaƴanmu ne da aka Boko Haram ta ɗaiɗaita iyayen suka kai suka mutu, su ne ake ɗiba kai su a kai su abin nan ga tunan Benin State, Benin. Ina fatan fahimta, wajajen Onitsha ɗin wajaje a mai da su kiristoci, har ma da matan ake ɗiba a mai da su, a mai da a ringa fyaɗe ana masu wulaƙanci a nan wajen. Mu ko musulmi ga mu da kuɗi, la haula wala quwwata illa billah. Allah akwai mai kuɗin da zai ɗaukan wannan camp ɗin gaba ɗaya ci gaba gudanar da shi. Mutum ɗaya zai iya wannan abun. To amma a ƙaddara a samu mutum 1,000 cikin masu kuɗin arewa mana, duk su haɗa, ko da mutum miliyan dubu dubu su kawo, kowa ce da miliyan 1,000 a cikin kuɗin shi da yake da su, a cikin mutum 1,000 ɗin da ke magana fa akwai su, a zuwa ce an ɗauki nan wannan yaran gaba ɗaya ba za su sake fita ko ina ba, amma su tirin na musulunci. Amma kaga sai abu da ana sai abu na to shi ya share mana hawaye gwargwad abin da zai iya. To muna fatan Allah ya yawaita irinsu gaba, Allah ya yawaita irinsu da yawa, Allah samu dace. To Laysa ibn Sa'd ke cewa qala had malik ce qala haddathana Laysa, ya ce Laysa ya ba mu hadisi, wa hawwala sanad, ya canza hanya, ya ce haddathana Ibn Rumhin, malam Ibn Rumhin sunan shi Muhammad ibn Rumhin ibn Muhajir. Qala akhbara Laysa, ya ce Laysa ya ba mu hadisi an Nafi'in, daga Nafi', an Ibn Umar anna Ibn Umar radiyallahu anhu qala, Ibn Umar Allah ƙara masa yarda ya ce man salla min al-layli, duk wanda ya salla cikin dare, falyaj'al akhir salati witra, ya sanya ƙarshen sallar shi zama wutiri ne. An fahimta? Falyaj'al akhir salati witra, ya sa wutiri zama shi da ƙarshen sallarsa. Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'muruna bi zalika, saboda manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi yana umartar mu da mankarin haka. To kaga zama al'amri daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda ya tashi yin sallah, kaga yana karfan magana mu cewa kenan tana da lokaci kenan, sai mutum ya kiyaye kafin a ci alfajir ya gama sallar wutarinsa. Malam cewa haddasana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Abu Usama wa hawwala sanad qala haddathana Ibn Numair qala haddathana Abi wa hawwala sanad qala haddathana Zuhair bin Harb wa Ibn al-Musanna qala haddathana Yahya كلهم عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا. مالك حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة، أبو بكر ابن أبي شيبة يا بام حديثي قال حدثنا أبو أسامة، أبو أسامة يا بام حديثي وحول السند. مالك canza wata magana ce حدثنا ابن نمير، malam Ibn Numair ya ba mu hadisi, sunan shi Muhammad ibn Numair ko. Qala haddathana abi, ce babana ban hadisi, wa hawwala sanad, ya canza ya ce haddathani Zuhair bin Harb, Malam Zuhair dan Harb ya ba mu hadisi, wa Ibn Musanna, da Ibn Musanna, qala haddathana Yahya, suka ce Yahya ya ba mu hadisi. Kulluhum, dukkan su, an Ubaidillah, daga Ubaidillah, an Nafi, daga Nafi, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Ibn Umar, Allah ƙara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: ij'alu akhira salatikum bil laili witra, ku sanya wutiri ya zama shine ƙarshen sallar ku da za ku ringa yi a cikin dare. Malam ce wa haddathani Harun bin Abdullahi qala haddathana Hajjaj bin Muhammadin qala qala ibn Jurayj akhbarani Nafi' anna ibn Umara kana yaqulu: man salla min al-layli falyaj'al akhira salati witra qabla as-subhi, kadhalika kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'muruna. Malam ce haddathana Harun, Harun ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce haddathana Hajjaj ibn Muhammad, Malam Hajjaj dan Muhammad ya ba mu hadisi, qala ibn Jurayj, Ibn Jurayj ce akhbarani Nafi'u, Nafi ya ba mu hadisi, anna Ibn Umar radiyallahu anhu kana yaqulu, Abla Umar Allah ƙara masa yadda ya kasance yana cewa: man salla min al-layli, duk wanda ya salla cikin dare, falyaj'al akhir salatihi witran, ya sanya ƙarshen sallar shi ta zama wutiri, qabla subhi, kuma kafin sallar asuba, kafin alfijir keto. Kadhalika kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya amurhum, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasance yana umarta su ringa yi. An fahimci wannan hadisi wanda yana ƙara fito da maganar cewa ƙarshen lokacin wutiri shine wannan kafin fito alfajir. Malam cewa qala haddathana Shayban bin Farrukh qala haddathana Abdul Warith an Abi Tayyahi qala haddathani Abu Mijlaz an Ibn Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama: الوتر ركعة من آخر الليل. Malam haddathana Shayban bin Farrukh, Malam Shayban dan Farrukh ya ba mu hadisi, qala haddathana Abdul Warith, Al Warith ya ba mu hadisi, an Abi Tayyah, daga Abi Tayyah, qala haddathani Abu Mijlaz, ya ce Abu Mijlaz ya ba mu hadisi, an Ibn Umar, gabla dan Umar, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: alwitru raka'atun min akhir al-layli, wutiri raka'a ɗaya ne wanda ake yin sa a ƙarshen dare. Ina fatan fahimta. A nan sai malam yayin irabi cewa alwitru raka'atun, sai ce alwitru mubtadan wa khabar, huwa wa khabar mubtadan wa khabar. Alwitru raka'atun mubtada da khabari kenan. Sai ce huwa dalilun ala sihhatil itari bi raka'atin wahida. Wannan yana nuna mana halaccin koko ingancin yin wutiri da raka'a guda ɗaya, ba sai an haɗa da mene ba, shafa'i kenan. Walasti babihi akhiral layli, kuma yana nuna mana zuwa musahabi ne Aisha a ƙarshen dare. Ina fatan fahimta. Amma gawa liman qadir alaihi, ga wanda ke da ikon yi haka din. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Musanna wa ibn Bashar qala ibn Musanna haddathana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'ba an Qatada an Abi Mijlaz qala سمعت ابن عمر رضي الله عنه يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الوتر ركعة من آخر الليل. مالك حدثنا محمد ابن مثنى، محمد بن مثنى با حديثي، وابن بشار، ده محمد بن بشار، قال ابن مثنى، ابن مثنى حدثنا محمد بن جعفر، محمد ابن جعفر يا با حديثي، قال حدثنا شعبة، شعبة يا با حديثي، عن قتادة، قتادة عن أبي مجلز، أبي مجلز قال يتي سمعت ابن عمر رضي الله عنه، ناجل عمر الله قال ما سيدا، يحدث عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، yana ba mu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce: al-witru raka'atun min akhir al-layli, wutiri raka'a ɗaya ne wanda ƙarshen lokacin da shi ne lokacin ƙarshen dare. Wa haddathani Zuhair bin Harb qala haddathani Zuhair bin Harb qala haddathana Abdus Samad qala haddathana Hammam qala haddathana Qatada an Abi Mijlaz qala sa'altu ibn Abbas an al-witri faqala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu rak'atu min akhir al-layli, wa sa'altu ibn Umar faqala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu rak'atu min akhir al-layli. Malam cewa haddathani Zuhair bin Harb, Zuhair dan Harb ya ba mu hadisi, قال حدثنا عبد الصمد، عبد الصمد ya ba mu hadisi. قال حدثنا همام، همام ya ba mu hadisi. قال حدثنا قتادة، قتادة ya ba mu hadisi. عن أبي مجلز، ga Abi Mijlaz قال ya ce سألت ابن عباس عن الوتر, na tambayi Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa da, game da wutiri. Fa qala, sai ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na cewa raka'atun min akhir layli, raka'a ɗaya ne gyal a ƙarshen dare. Wa sa'altu ibn Umara, haka nan tambayi Abdullah dan Umar, fa qala, sai ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na cewa raka'atun min akhir layli, raka ɗaya ce gyal wadda take ake a ƙarshen dare. Malaci wa haddathana Abu Kuraib wa Harun bin Abdullah qala haddathana Abu Usama an Walid bin Kathir qala haddathani Ubaidullah bin Abdullah bin Umar anna ibn Umar haddathahum anna rajulan nada Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa huwa fil masjid fa qala ya Rasulullah كيف أوتر صلاة الليل؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم من صلى فليصلي مثنى مثنى فإن أحس أن يصبح سجد سجدة فأوترت له ما صلى. قال أبو كريب عبيد الله ابن عبد الله ولم يقل ابن عمر. مالتي حدثنا أبو كريب، مال أبو كريب يا بام حديثي، وهارون بن عبد الله da malam Harun ibn Abdullah qala, su bin suka ce haddathana Abu Usama, Abu Usama ba mu hadisi, an Walid bin Kathir, ga wani dan Kathir, qala ce haddathani Ubaidullah ibn Abdullah Ibn Umar, Ubaidullah dan Abdullah dan Umar ya ba mu hadisi, anna ibn Umar, lalle Abdullah dan Umar, haddathahum, ya karantar da su hadisi, anna rajulan nada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa fil masjidi, yana masallaci. Fa qala, sai ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, kaifa utiru salatal layli, ya zan yi wutirin sallar dare? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi man salla, duk wanda ya salla cikin dare, falyusalli mathna mathna, ya raka'a biyu ya sallama biyu ya sallama. Fa yana hassa an yusba, idan ya ji a hassa ai wato sha'ura, an fahimta ko? Idan ya ji cewa gari zai waye masa, alfijir zai keto, annabi ya ce to fa in asa an yusbiha, idan ya ji gari zai keto, ma'ana alfijir zai keto, sajada sajadatan, sai sujuda guda ɗaya. Abin da suke sujuda a nan shine mene? Raka'a gaba ɗaya complete. Ina fata an fahimta. Fa autarat lahu ma qad salla, sai ta masa wuturin abin da ya kasance ya sallata. Qala Abu Kuraibin, Abu Kuraib sai ya ce Ubaidullahi ibn Abdullah, malamin shi na farko hadisin kenan a wannan ruwayar, cewa Ubaidullahi dan Abdullahi, walam yaqul ibn Umara, bai kira Ubaidullahi dan Abdullahi dan Umar ba. Kun ba fahimci abun? Wato wannan dukka ce da amana ta ilimi. Wato kowane malamin ya bashi, kowane cikin malaman nashi ya ba su hadisin zuwa ƙarshe. To amma a wajen isnadin shi Abu Kurbi sai ce haddasani Ubaidullahi ibn Abdullahi, ya baki shiru. Amma sauran malaman nasu, Harun bin Abdullahi sai ce haddasana Ubaidullahi ibn Abdullahi ibn Umara. Kai a wajen ka menene? Sai ka in baka zaka ce menene bambancin ma tukuna, baka ma gano me bambancin ba ko? To amana ce cewa yadda ya ji haka yake isar da abin keke da keke. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To Imam Muslim sake cewa qala haddathana Khalaf ibn Hisham qala wa Abu Kamil qala haddathana Hammad bin Zaid an Anas bin Sirin qala sa'altu ibn Umara qultu ara'aita ar-rak'atayn qabla salati al-ghadati aw tilu fihi mal qira'ah? قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل مثنى مثنى ويوتر بركعة. قال قلت إني لست عن هذا أسألك. قال إنك لضخم لا تدعني أستقرئ لك الحديث. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل مثنى مثنى ويوتر ركعة ويصلي ركعتين قبل الغداة كأن الأذان بأذنيه. قال خلف أرأيت ركعتين قبل الغداة Wa lam yadhkur salatun wa lam yadhkur salatan. Malam ce haddathana Khalaf ibn Hisham, Malam Khalaf dan Hisham ya ba shi hadisi, wa Abu Kamil, da Abu Kamil, qala, su bin suka ce haddathana Hammadu ibn Zaid, Malam Hammad dan Zaid ya ba mu hadisi, an Anas bin Sirina, gas dan Sirina, qala, ya ce sa'altu ibn Umara, na tambayi malami na Ibn Umar, fa qultu, nace da shi ara'aita rak'atayn qabla salatil gadati, me kake gani game da rak'o'in nan guda biyu da ake kafin sallar asuba? Ita ce salatul gadati. Ana ce da ita salatul gadati, ana ce da ita mene kuma? Salatul subhi, a ce da mene? Salatul fajri. Duk sunayenta ne. An fahimci abin ko? Aw dilu fihi mal qira'a, shin zan tsawaita karatu ne a cikin waɗannan salloli ko kuwa ya zan yi? An fahimta ko? Qala, sai ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli masna masna, manzon Allah kasance yana sallah a cikin dare raka'a biyu ya sallama, biyu ya sallama, wa yutiru bi raka'a, sai yuti da raka'a guda ɗaya. Qala Ibn Sirin, sai ce qultu, sai na ce inni lastu an hadha as'aluka, ba fa wannan nake tambayar ka ba. Qala, sai ce innaka la dhakhamun, sai dai wato wani barin giji ne, wato kalma wato dakha, mutum da yake bunjime mai kato haka. La tad'uni uhad astaqiru laka alhadisa, ba za ka bari in karance maka hadisin ba tukuna sannan ka ji? Ka tambaye na fara maka shimfiɗa. Ina fata kun fahimci abin nan. Sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli mathna mathna, annabi ya kasance yana sallar dare raka'a biyu sallama, raka'a biyu sallama, wa yutiru bi raka'a, sai wuti da raka'a guda ɗaya, wa yusalli raka'atayn qabla gadati. Ga tambayar taka, yana sallah raka'a biyu kafin sallar asuba, ka annal azana bi uznaihi, kai ka ce kiran sallah a kunnansa ake, ma'ana da an gama kiran sallah manzo Allah sai hanzari tashi yi wannan raka'o'in guda biyu. Qala Khalaf, Khalaf sai ke cewa ara'aita raka'ataini, ara'aita raka'ataini qabla gadati, me kake gani rakoyi guda biyu kafin sallar asuba? Kun banci abun ko? Walam yadhkur salatun, a nan bai ambaci sallah ba, ma'ana ya koma asalin karatun, sai ce can Ibn Sirin cewa ke yi ara'aita raka'ataini qabla salatil gadati. Kun banci abun ko? To Khalaf a nan sai yake cewa a ya roto cewa ara'aita rak'atayn qabla gadati, bai sa salati din ba. Ina fatan fahimta. Duk wanda me ake ƙwarin na wajen tantance mana lafazin da yake wanda ya rawaito a kowane malami, Allah samu dace. To a zahiri har yanzu a nan wajen Ibn Rabi amsa masa amsa ba cewa shin zai tsawaita wannan rako'i ne ko zai takaita karatunsu. Asali abin da muke a mazhabin Malikiya da muka gada a Najeriya, idan an zo rakatul fajr me ake karantawa ma? Ban ji ba. A ba Malikiya ba dai mala. Fatiha kaɗai ake karantawa. Ko kun manta ne? Rakatul fajr Fatiha Fatiha kawai ake karantawa. To amma ya tabbata annabi yana ƙara karatu a rakatul fajr, raka'a farko da raka'a ta biyu. Annabi yana ƙara da mene? Raka'a ta farko qul ya ayyuhal kafiruna. Sannan yakan ƙara da mene? A raka'a qul huwallahu ahad. Kai mun yi wannan karatun ma a baya. Sannan yakan kanta da wani lokaci mene? Qulu amanna billahi wa ma unzila, da kuma ɗaya sura wadda ke cin sura Al Imran. Wani lokacin kuma to shine malamai suka ce ya halasta kenan kai ƙarin karatu a raka'atul fajri. Ina fatan fahimta. Zahiri in dai abin ba zai shafi sallar asuba ka ba, in ka tsaya ta garoro babu laifi insha Allah ta'ala. Amma da za ta taƙaita a bisa shiryar da manzo Allah zo wanda yake zaɓa kansa, da fi maka zama lafiya kai dan uwa. Ina fatan fahimta. Wancan magana ƙara karatun abu ne zo daga istinbadin malamai, tunda har an yi karatun kenan ya halasta a karatu aka tafajar kenan. Amma tunda an roto ga abin da manzon Allah ke karantawa ya taƙaita a wajen nan, to da haka taƙaita da wannan shi fa zama maslaha insha Allah ta'ala. Jama'an fahimci wannan abun ko? To malam yake cewa قال حدثنا ابن مثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أنس بن سيرين قال سألت ابن عمر بمثلي وزاد ويوتر بركعة من آخر الليل فيه فقال Bah bah innaka la dakhmun. Malaci hadathana Ibnu Musanna, Ibnu Musanna ya ba mu wannan hadisi, wa Ibnu Basharin, da Ibnu Basharin, qala, suka ce haddathana Muhammad, Muhammad ibn Ja'far ya ba mu hadisin da aka fi da suna mene? Gundar. Ina ba kun san suna da laƙabi haka. Muhammad ibn Bashar a ce da shi Gundar. An fahimta? Abu Muhammad bin Ja'far, Ibn Bashar a ce da shi kuma mene? Eh, Bundar. Ibn Musanna a ce da shi mene kuma? Bundar. Ba abin da kana cewa Bindar ko Bandar ko Bundar, duk ya halasta a cikin karatun. To yake cewa haddasana Shu'ba, Shu'ba ba mu hadisi, an Anas bin Zina da Sina da Sirina, daga an Sirina, kala ya ce sa'altu Ibn Umar bi mithli, na tambayi Ibn Umar da irin wancan waya, wa zada, sai ce wa yutiru bi rak'ati min akhir al-layli, yana wuti da raka guda daga ƙarshen dare. Wa fi, sai ce faqala, sai ce da shi, wato ɗalibin nasa kenan, bah bah innaka la dakhmun. Me ma'ana bah bah? Ba'un haƙuri ɗin nan, ba da haƙuri ko? Sai ce kalimatun tuqalu inda istizami shay, magana ce da akan faɗa saboda girmama al'amari kawai, aw ma'ana, ko kuma maganarsa shine bakh bakh. To shi kuma kalmar bakh bakh din ita ma kalma ce ta kamar inkari da ake maka inkari. Ka tambaye ni, ina fatan fahimta, ina shi ma kansa sai ka kai mun kutse kuma sai ce bah bah innaka la dakhamun, ai innaka la saminun, kana da kiba, ka cika abin nan haka. To Allah samu dace. Ana ma lokaci ya ƙure, za mu ja birki a nan insha Allah ta'ala. Sai na'am ya
Wannan mutumin shi ne Alhaji Umaru Kwabo.
In warwa ne?
Alhaji Umaru Kwabo.
Bago. Kwabo, yawwa.
Jarman Sokoto.
Yawwa.
Yadda abin yake shi ne yadda ka faɗa ɗin nan haka ne.
Na'am.
A wannan gida da ya wai makaranta da ya gina.
Na'am.
Sunanta UK Jarma Academy in Sokoto State.
Yawwa, UK.
UK Jarma Academy.
To ko brother za ku iya UK Jarma Academy a Sokoto.
Yaran da suke orphanage ɗin a Yobe, Maiduguri, sannan da wasu local government Cikin Sokoto ne.
Eh. A Sokoton. Na'am.
Wannan inda ya ba da Abuja.
Abuja.
A duk shekara ana ba shi 60 million.
60 million.
Haya. Ya sa a can wurin. Sannan kuma akwai marayu na can Borno da Yobe guda 200. Sannan local government guda 23 a cikin Sokoto. Suna ya akwai orphanage marayu da ke ciki yana ɗaukar nauyinsu.
Su ma da a wannan makarantar.
Eh, sannan yadda tun daga primary din har university, wannan magana haka take.
Na'am.
Da haka wanda yake son ƙarin bayani yana iya rubuta Umaru Kwabo Orphanage.
Umaru Kwabo Orphanage.
Orphanage.
Na'am.
Yawwa. Za ka samu cikakken bayani dangane da waye Umaru Kwabo, menene kuma yake yi, har da ma wasu ƙarin wasu ayyukan da malam bai faɗa ba, za ku same shi a cikin wannan bayanin. Kana danna Umaru Kwabo Eh, ko kuma ka rubuta Umaru Kwabo Wikipedia.
Orphanage.
Wikipedia.
Me ma suna, me sunan sarauta tashi ma? Jarma ko?
Jarman
Jarman Sokoto. To kun ji, kaga da mutanen suna da wayo ko? A za mu ce ba za ka kwashe wannan ladan ka kaɗai ba. Ni sun ce to bari in ƙara wani benen nima, sai in sai maƙotan nima. Sai in rushe in ce to na jona nima ga wani plaza na ba da a haka. In ba ka da shi sai ka ce to ni kuma ga nawa ₦2,000 nake da shi. Ni ma an sa.
Haka ta malam shi aljanna yake nema.
To ai
Shi aljanna yake nema.
Allah mutane
Eh, kuma ka san shi kuma
kaga haka muka je Bauchi.
san dai me yake yi.
To kun ga wannan mutumin, Allah ya saka mai gwa sunan shi nan Jarman Bauchi Umarun Kwabo, Allah ya saka mai alkhairi. Kuma Allah Jarman Sokoto, Allah ƙara mai tsawon rayuwa, Allah ƙara mai rayuwa albarka, ya ƙara dukiya kuma albarka. Allah sa zara albarka domin shi Allah sa mu gama lafiya. Haka da muka je Bauchi muka tadda makarantar Malam Isa Aziz Bauchi da wayannan ayyuka da katan asibiti mai hawa uku da makaranta mai hawa kaza da masallaci da wasu masallatai. Na ce to malam, wayannan wasu na kawo taimakon, ce ba wanda ke kawo ko sisi.
Ce to amma ya zai duk wannan abu malam daga duk shi kaɗai yake da aljihun shi ma. Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, duk abin da ka gano wannan aikace-aikacen da ake, janareton na irin namu katoton nan kullun da wuta malam da jan da abin nan duk shi kaɗai. Ce to wai mutane me suke nufi ke? Dan kai kana da kuɗi kana ke alkhairi, kowa sai ya cire hannu kenan? Ina fatan fahimta. Ai kamata ce a to tun da yana wani abun kuma shikenan, sai wani ce to shi ma gana shi, wani shi ma gana shi, haka sai a ci gaba da aikin abun kenan. In wani na in ya gaza, in banda Allah sa mala Albani wannan kyakkyawan tsarin, me kake tsammani wannan ayyukan za su ci burki kenan? To kowa yanda Malam Alhaji Umarun Kwabo Jarman Sokoto yake wannan aikin, irin aljan da yake so kai ma ita kake so fa, amma kuma ka ɓoye. Abu yake cewa mutane shine mutane kowa da ke shi, wani zai ba da miliyan 1, wani 100,000, wani abin kai ma ka je ka ce ga naka a sa a cikin wannan wakafin da aka yi, kuma sai ka samu. Ko muka ce za ka ƙara masa classes ko kuma hostel, kai ma ga naka, ko muka kaso gadaje, ko kuma ka ɗauki nauyin duk sati buhun shinkafa za ci kai za ka kawo, gwargwadon abin da aka yi. Mutane su saba alkhairi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa alkhairu ada, alkhairi sabo ne. In ka saba kanka, ko da baka saba, kana ƙoƙarin ya kashe dan, sai ga har ya zama maka jikin baka ji daɗi ba. Domin duk ɗan adam kusa yana da rowa, wa uhdatul anfusu shuh. To amma ya katta ake har sai ya zama jikinka ka saba, in aka ce ga alkhairi har bari kake yi, in baka yi baka ji daɗi ba. To Allah saka mu da mu su da alkhairi gaba ɗaya. To lokacin karatu ya ƙure, insha Allah har mun macin awon mu ko abin da ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Ya Allah, muna da buƙatu a wajenka duniya da kiyama, muna roƙonka Allah ka biya mana buƙatunmu. Masu yawa sa cikin addu'a, Allah ka san buƙatunsu, Allah ka sa cikin, Allah ka biya masu buƙatunsu. Waɗanda muke ta mu addu'a, Allah ka biya masu buƙatunsu. Masu matsaloli dukkan mu Allah ka yi mana. Allah ka ba mu zama lafiya a ƙasar nan. Wannan zaɓe da muke tunkara a Najeriya, Allah ka sa a shi lafiya a gama lafiya. Mutane ku ringa addu'a, wannan zaɓe Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Zaman lafiyan ya fi mana zama ɗan sarki. Ina fatan fahimta. To Allah sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya, ka haɗa mu da waɗanda suke masu dama dama a cikinsu, wanda suka fi kowane alkhairi a cikin 'yan takarar gaba ɗaya. Allah ka ji kan iyayenmu maza da mata da kakanninmu da malamanmu da malamanmu da abokan arzikinmu suka rasu, Allah duka gafarta musu, da dukkanin musulmai bakar tsohuwar kusha da sabon kusha, Allah duka jikanmu da rahama gafarta mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا فينا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.